Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, mune ma kowa da kowa fatan alkhairi, mune muku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, kamar kowane lokaci, insha Allahu ta'ala muna gabatar da abubuwan da Allah ya sare, laƙunƙuna, magunguna, sakandamai da dai sauran abubuwa dai baki ɗaya insha Allah. A yau Allah mai kowa mai iko mai komai ya ba mu iko domin gabatar da wani ibɗalis sihiri. Wani ibɗalis sihiri ne mai ƙarfi, wato ainihin sirrin dafa'i ne da kuma karya ainihin sihiri wanda yake a jikin mutum ko a ainihin rayuwar mutum. A wanda duk yake fama da jefe-jefe da sihirce-sihirce da ainihin maƙiya da dai sauransu, to insha Allahu ya aiki da wannan sirri, Allah zai ba shi mafita alfarmar Sayyidina Rasulullah, Allah zai ba shi waraka. Wannan sirri yadda yake, Ayatul Kursi ce ake rubutawa ƙafa 170. Ana rubuta Ayatul Kursi ƙafa 170. Ana rubuta Ayatul Kursi ƙafa 70. Ai afuwa, ƙafa 70. Ƙafa 70 ba 170 ba, Ayatul Kursi ƙafa 70. Ana rubuta Ayatul Kursi ƙafa 70. Idan an rubuta Ayatul Kursi ƙafa 70, to duk ƙafa guda idan aka rubuta, in aka zo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Sai a maimaita wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim, ko kuma a tsaya daidai wala ya'uduhu hifzuhuma sau 70. To haka za a rubuta ƙafa 70, duk wannan wala ya'uduhu hifzuhuma sau 70. Ana gama sai a ainihin samu ganyen magarya, ganyen kurna, a daddaka su. A samu ganyen magarya da ganyen kurna a daka su, a zuba a cikin ruwan rubutun an wanke a rinƙa sha, kuma ana ainihin wanka. Amma in za ka yi wankan ya zamana a cikin ɗaki za ka yi, ba inda za ka zub da rubutun ba, ba toilet ba. A cikin ɗaki a wanke jiki ko ina a shashafa. To alfarma Annabi, idan mutum ya yi wannan sirri tsawon kwana 3, sati guda, kwana 27, Allah zai dagargaza sharrin maƙiyansa. Maƙiyi da ya tunkaro shi Zai rinƙa jin kamar ana tsira masa ƙaya. Yan uwa, muna takaitawa nan, sai kuma idan Allah kai mu goron Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.